أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا النبي الأمي وعلى آله الطاهرين وصحابته الأكرمين كلهم، صلاة وسلام أتمان الأكملان دائمين متلازمين إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. اللهم صل على محمد في الأولين، اللهم صل على محمد في الآخرين، اللهم صل على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشروع بذل خير الدعوة تقوم الهجرية باقي على يوم العرفة من الحج 13 يوم حالة القمر. Al'ummar musulmi, bayan tashi lahiya a cikin wannan sahawar kikwashir ɗin bai albarka, mun shiga ciki yaɗa alhairi na daidai ta da lissahi na kalandare na hijiriya na musulunci. Insha Allah, da ganin damar Allah da ikonsa da kaddararsa, kwanakin da sun ka rage mana mu kai ga ranar Arfa a kwana 13 ne game da sallar layya, kuma kwana 15 halatul kamar ga hali yadda wata yake. Masu ƙirƙirar wannan kalandare suka ce mumkin ay yazida ayan kus takawa a samu ƙarin kwanaki ko ragewa. Allahu alam, Allah shi dai ne masani. Al-yawmu, ita wannan rana ana kiran sunanta da Larabci yawmul Hamis, da Hausa muke ce mata maraicen Juma'a, da Turanci na na Ingila muke ce mata Tuesday, da Turanci na Faransa muke ce mata jeudi. 24 min Zulqa'ada, wannan wata mai ɗimbin albarka, yau ya kwana 24 alhijiriya min Makkati ila Madina. Hijirar manzo Allah fara lisahi daga Makka zakwa Madina yau an samu shekara 1446. Almuwafiq wadda ta yi ta yi daidai Levende mai 2025, 22 ga watan Mayu miladi haka Isa ɗamar 2025. Addu'a mutum shine: Allahumma zinna wala tanqusna wa akrimna wala tuhina wa adina wala tahrimna wa asirna wala tusir alaina. Ya Allah, ka ƙara mana, kakka tauye mana, ka girmama mu kuma kakka hana muna. Allah, ka ba mu kuma kakka hana muna. Nan duka abubuwa ne masu daraja wanda ake son mutum ya faɗi. Yau rana ta tajidi ranar Alhamis, in Allah so ya yarda da ganin damarsa kenan, idan wata ya zamana wannan wata mai shirin kamawa na watan Zulhajji, ko in ce wanda Zulhijja, in dai zai kama ya zama yau Alhamis ta zama 1 ga wata, to insha Allah za ka lisawa sai ka ga Arfa za ta faɗo ne ranar Juma'a, sallah sai ta zama Asabar. In kuma ya zan Laraba ne, to za ga Arfa za ta faɗo ran Alhamis, sallah ta zama na ran Juma'a. A ƙa'idar lisahin kenan iya to a haka. Sannan kuma game da masu yin aski da kulawa da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake mustahabbi ne, to abin da ya rage kwana 5 suka rage ko zuwa 4 zuwa ga duk an so ga mai niyyar yin layya, wanda Allah ya hore mai yana da halin yin layya, to kai ya aske wannan gashi kenan, mustahabbi na. Sannan kuma can jiya in ba a manta ba mu yi magana akan game da yadda za ka ɗauki mai hiɗa ko wanda za shi maka haka, saboda abin da ake so mutum shi san mahauci Allah ya mai wata daraja. Mahauci ba ƙaramin mutum na ba. Mahauci shine wanda cikin sana'o'i sana'a shi ta kowace martaba. Cikin sana'o'i an yarda kowa shi kowace irin sana'a. Arne zai iya yin ta, musulmi zai iya yi, kafiri ma zai iya yi, kuma musulmi su saye kuma kowa zamna. Amma a ɓangaren sai da nama, in ka diba ka gani, in ba musulmi babu wanda za ka gani an taɓa gani ga ce yana sai da nama, sai dai musulmi wanda an yarda da imanin shi da tsoron Allah shi. Ba ka taɓa gani an ce ga mahauta arne can ba ko mahauta kafiri. Amma duk wanda zai sai da nama in ba musulmi ne ba a yarda ma a sai nama, saboda kiyaye dokokin da akwai ciki yankan dabbobi da sanin irin daraja musulunci da yadda iri ya ƙawata muna irin yadda za mu yi amfani da harkar sai da nama da sauransu. Ku duba ku gani wa musulmi duk ku tsaya kwantar da hankalinku, babu inda ka taba gani an ce maka kafiri na sai da nama ko arne na sai da nama ko wanda ba musulmi ba, sai dai musulmi cikakke shi ke sai da naman, saboda kiyayewa, saboda masu saye akasarin su duka musulmi ne, da kuma har wanda ba su musulmi dole su sallama inda an ce musulmi ya haka. To Allah ya sa mu dace. In mai sauraro bai manta, yau Alhamis ta rana ce wadda manzo Allah yake azumi a cikin ta. An ka tambaye shi me yasa kake azumi a cikin wannan rana ce Ranar na ake ɗauka ayyukan bayu a kai su wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ina so a bijira aikina ina mai kusanci da Allah. Ko babu komi idan ka yi azumi a cikin irin wannan rana, Allah zai nisanta ka daga barin shiga wata tsawon shekara 70. To Allah ka ba mu ikon kulawa. Ana son kuma mutum da ya yi sallah asuba ya rinka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 170. Wanda yake cikin waɗansu damuwoyi, yake cikin matsaloli, yake son Allah ya cire shi, to yana iya yi nafila raka'a kamar haka. Raka'a ta farko zai karanta Fatiha Ayatul Kursiyu ƙafa 50. Ta biyu zai karanta Fatiha Ayatul Kursiyu ƙafa 50. Raka'a ta uku ma haka, ta huɗu haka, ta biyar haka, ta shidda haka. To bakin da ya cika raka'o'i guda shidda. To wajen yin wutiri kawai sai shi Fatiha ya yi Ayatul Kursiyu ƙafa 15. To ka gani idan mutum ya haka zai samun biyan bukatoci wanda yake da buƙata. Allah ka iya muna. In kana da rashin lafiya da matsalolin da ka kasa gane su take haka. Wannan yanayi da ake cikin shi kawai mutane dole mu tashi mu dage. In dai ka ga baka karanta Qur'ani ba, za ka yi ta shiga matsaloli. In baka ɗauka kai ma Annabi salati ba, za ka shiga baƙin ciki. In dai ka bi tunanin duniya da irin yadda ranka zai ɓaci, to kullum wahala ce. Ala bi zikrillahi tadma'innu bihil qulub. Duk lokacin da ka ga ranka ya ɓaci ko kana cikin wani matsaloli, ɗauki Qur'ani ka karanta. Idza kunta fi hammin wa ghammin wa karbatin fa aqra kitabullahi tanju min al-hammi. In kaga kana cikin ɓacin rai da baƙin ciki da waɗansu abubuwa, ɗauko Alƙur'ani ka karanta, yana yaya waɗannan abubuwa. Sannan kuma mutum ko da wani lokaci ya sani, ni da kai da wancan duk sai mun yi haƙuri. Haƙurin nan za ka ga wancan zai iya ɓata ma da rai, ka daure. Za a iya ɓata miki da rai, ki daure. Zamantakewa ta aure, duk abin da aka yi cikin gida lada ce ake samu, da haka sai an sa haƙuri. Haka kai ma duk abin da za ka yi da mu'amala da mutane lada ce ake samu, to sai an sa haƙuri. Ba a sa a ce a kauce mu'amalan nan. Allah ka ba mu ikon kulawa da irin haka da kiyaye kuma irin waɗannan abubuwa wanda suke wahala, suke da wahalan gaske. Za mu koma ɓangaren mu kamar yadda aka sani yadda muke yin bayani. Yau ake yin nafila wanda Allah ba dama ko ƙarfe 8 na safe ko 9 ko 10 za ka iya nafila raka'a huɗu. Raka'a ta farko za ka karanta Fatiha qul huwallahu ƙafa 11. Raka'a ta biyu Fatiha qul huwallahu 21. In ka zamna ka yi tahiyya sai ka tashi ka raka'a ta uku ka yi Fatiha qul huwallahu 31. Ta huɗu Fatiha qul huwallahu 41. In ka yi tahiyya ka sallame sai ka zamna kuma ka yi qul huwallahu ƙafa 50, ka yi salatu annabi qul huwa 51, salatu annabi ƙafa 50, sai ka ɗauki hancinka da goshi ka aza a ƙasa ka yi ya Allahu ya Allahu guda 100, sai ka faɗa ma Allah bukatanka. Komi girman ta Allah ya yi ta girma, insha Allah za ka ga biyan buƙata. Kuma wanda duk ya yi sallar magariba ya ma annabi salati so 80 daren juma'a kenan, Allah ya mai zunubi na shekara 80. Wanda ya karanta qul huwallahu ƙafa 100, Allah ya mai zunubi na shekara 50. Can kusan minuhi wanda duk ya karanta wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara kafa 100 da ayan da take game da farko aya na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kai yi su 100 100, insha Allah zaka ga haske da biyan buƙata a cikin rayuwarka. Shi abu kullun sannan aka yi tayi ayi tayi ayi tayi ba a gajiya. Allah ka ba mu ikon kulawa da haka. Game da layya, tadqiyatur rasul sallallahu an jami'il ummati, manzo Allah ya yi masauran al'umma shi layya. Man ajaza anil udhiyati min al muslimina, duk wanda bai samu sayan ragon layya ba, nala ajrul mudhina, ya samu ladan masu layya. Wa zalika li anna nabi sallallahu alaihi wasallam, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda zabihi li ahadi kabasheni, lokacin da manzo Allah zai yanka ragon na nashi guda biyu, wa qala, manzo Allah ya ce Allahumma hadha anni, wannan ragona ne. Ragona biyu kuma manzo Allah ya ce Allahumma hadha anni wa amman lam yadqi min ummati, duk wanda bai samu dama yin layya ba a cikin al'ummata. Wannan shine ƙarshen bayani game da layya, sai sauran bayanin da za mu ka insha Allah. Sai mai ta'arifu al-aqiqa, suna. Al-aqiqatu hiya shatun tuzbahu li mawludi yawm sabihi. Abinda aka ce ma suna shine wata dabba da ake yanka ranar da sati ya cika ga abin da aka aihuwa. Kullu gulamun murtahinun bi aqiqatihi li yawmi waladi li sabihi yawm waladatihi. Dukkan yaron da aka aihuwa, kullu gulamin rahinatun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawm sabihi wa yusamma yukhlaqu ra'suhu. In an ka aihi yaro ana so za a jingina dabbatan tashi ta layya ranar sati ambaci sunan shi a yi mai aski, wannan gashi na shine za a auna bisa sakeli sai a yi sadaka a rarraba. Shine kaga sauran malamai suke in tun ka tara mutane suka yi addu'a sai a ɗauki wannan ɗan canji a raba mutane. To don haka ita suna hukumuha al'aqiqatu sunnatun mu'akkada lil qadir alaiha min awliya al maulud. Suna wata sunna ce mai ƙarhi wanda Allah ya ba iko ga waɗanda Allah hore musu wanda aka aihuwa musu ɗan ɗa kenan. Sannan kuma kamar da muka ce kullum gulama rahinatun bi aqiqati tuzbahu anhu yawm sabi wa yusamma wa khalaq ra'su. Hikimatu hukumtinta min al hikmatu fil aqiqa shukrullahi ta'ala ala ni'matil waladi. Idan mutum aka aihuwa mai ɗan ɗaya tara jama'a ko kuma aka yi aka ambaci suna wannan yaro ko aka yanka mishi rago aka yi godiya, to wannan kuma gode ma Allah ne. Allah subhanahu wata'ala ya baka wannan kyauta wadda ba kowa yake samun ta ba. Shi da kai ne alqur'ani Allah madaukin sarki ya ce ya habu liman yasha inasa wa ya habu liman yasha zukura aw yazawjuhum zukurana wa inasa aw yaj'al Allahu aqima. Wani in Allah ga dama sai ga ya bashi ɗiya maza zalla su kaɗai, wani za ga an bashi ɗiya mata su zalla su kaɗai, wani za ga an cakuɗa mai da ɗiya mata da maza, wani kuma shikenan Allah bai bashi ba. Wannan ganin dama ne na Allah. Bayanai suna da yawa sai dai mu ɗan takaita a nan, in muna da rai da lafiya sai mu cika da bayanin na shi yanda ake so a kula da ita sunan nan da iri yanda ya kamata mutane su kula da suna saboda da ɗiyansu su samu albarka, su bar alba mai albarka a cikin duniya, ba a samu ɗan ɗan kashi zan safaki da minit da ma'i. Allah ya sa mu dace. Hadisin al-yawma, hadisi mu na yau. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai tsira da aminci Allah ya ce inna Allah auha ilayya an tawadu'u hatta la yafkharu ahadun ala ahadin wa la yabghi ahadun ala ahadin, rawahu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya mini wahayi in kankantar da kaina har ya zama ɗaya daga cikin mu ba za shi ma ɗaya alfahari ba, kuma ba za a zalunci ɗaya ba, ɗaya ba za shi zalunci wani ba, za shi zalunci wani ba. Dama ita zamantakeya abin da ake so kowa ya san girman wani. Wa inna kasira min al-khuta'i la yabghi ba'duhum ala ba'd illa allazina amanu wa amilus salihat. Mahiyawancin zamantakeya in kaga ana zama ana abuta ana mutunta juna, to dama yawanci sai ɗaya ya zo yana zalunta ɗaya ne, ɗaya ya gane kuma ya ƙyale an kai ta tahiya. Bai yiwuwa na a ce a zan san fursan kai ma ka ce wai wane yanda kai kake haka yake, a'a, dole sai an kau da kai daga waɗansu abubuwa, kuma dole na sai ka rinka yahiya, ka rinka yi kanka adalci, ka rinka kau da kai. In ka ce duk komi an kai ma sai ka rama, ko kuma ka ce za ka binciken mutane ko sai ka gano komi da komi, to babu wanda za ka zama da shi lahiya lau, domin mutane kowane da irin nashi a ɗabi'u daban-daban. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane an halicce su da ɗabi'u daban-daban. Akwai wani mutum akwai saurin hasala gare shi, akwai saurin huciya gare, akwai wani mutum kuma shi duk da yake bai hasala ba, to amma iya hasala sai an daɗe bai huce ba. Akwai wani mutum kamu gare shi, akwai wani mutum da ayi abu kai tsaye ya wuce, amma akwai wani mutum shi zuciyar shi kullum ƙoƙari ya take ta aiki na alkhairi, zuciyar shi ƙoƙari ya take ta ga mutane kowa samu lahiya. To su mutane akasarin to kowane sai ka bar shi da yanda Allah yi shi, baka ce a'a kai yanda kake ka ɗauko wani ka sa shi shi ma shi zai irin naka, a'a bai yiwa haka nan. Kai dai kai ƙoƙari ka ga kanka ka gyaru, kuma kar a same ka cikin mummunar ɗabi'a. In ka ga mutum da mummunar ɗabi'a kai mai addu'a Allah shirye shi, ka zarge shi, domin kana annabi ya ce duk wanda ya ma ɗan uwan shi zargi ko ya mishi ɗan faɗe, to bai mutuwa shi ma sai ya faɗa cikin wannan abu. Da haka ina ba a so irin waɗannan abubuwa, a ci gaba da hankuri, a daure. Annabi ya ce inda hankuri mutum na da ka ganin shi wani babban cizo. To da haka abin da ake so ko da wani lokaci ka sa ma zuciyarka hankuri, ka yaƙe ta. Manzo Allah sallallahu alaihi sun ta yaƙin Haibara, yaƙin da tsananin tsananin zahi da bala'i da masiba, ga kishirwa babu abinci, sai an kwantar da raƙumi an yanke shi an hashi tumbin shi a ɗobo ruwan tumbi a sha. To lokacin da sahabbai suka dawo daga wannan yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa raja'ana jihadal asgar amamana jihadal akbar, mun dawo daga ɗan ƙaramin yaƙi, yanzu za mu shiga babban yaƙi. Sahabban manzo Allah sun ka miƙe sun ka ce ya Rasulullahi wa ma jihadal akbar, yanzu bayan ga wani yaƙi, wani yaƙi na abbabba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu jihadun nafs, ka yaƙi zuciyarka, ka hana mata hasada, ka hana mata ƙeta, ka hana mata ɓacin rai, ka hana mata cin mutunci, ka hana mata walaƙanci. To ka gani wa ma ubari'un nafsiya inna nafsa la amaratu bisu illa man rahima. Ba ku wanda zai kuɓuta daga rayuwar shi sai wanda Allah ya marhama. Kaga nafsu, akwai nafsul fujura, akwai nafsul almaratu bisu'i, akwai nafsul lawama, akwai nafsul Ga sunan dai nafsul mutma'inna, duka haka ne ake samun rayuwa. To in Allah sa ka samu zuciyarka cikin masu wa amma man hafa maqama rabbi wa nahar nafsi anil hawa fa innal jannata hiya ma'awa, ka hana mu zuciyarka abin da take so, ka bi abin da Allah yake so, kaga babu wani abu wanda za ka samu sai aljanna. Allah ka ba mu. Ne ya kamata in ja burki, muna addu'a ga wannan ƙasashe na Niger da Nigeria, Burkina Faso, Libya, Mali, Ghana, sauran ƙasashe na musulmi baki ɗaya. Allah ka mana kwanciyar hankali da zaman lafiya mai ɗorewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma musulmi a wani lahiya, mahajjatan mu kuma Allah ya amsa.